Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana, daga ba da dala sai jifa, Samha M Inuwa ta zargi cewa dalar da ta bayar ne a bainar jama'a wani ya jefe ta, Allah ya juya abun ya tsaya a kan hatsari kawai, iya mota ce ta samu matsala. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, a ɗazu mun kawo muku rahoton hatsarin da jaruma Samha M Inuwa ta samu daga Zaria zuwa Kano, inda daga wajen bikin Jamilu Kocila ta dawo, amini ne ga Adam A. Zango, inda a wajen dinar ne MC yana ambatar sunan masoyinta wanda take matuƙar ƙauna, kuma har da maganar aure a tsakaninsu, wato Baby. In dai ka san Samha M Inuwa ko kana jin labarinta, to za ka ji labarin Baby. Kana jin labarinta da shi saboda irin ƙaunar da yake mata da kyaututtuka kala-kala, ma'ana dai kashe mata kuɗi yake kamar ba gobe. Wanda jama'a ke cewa dama da wannan kuɗin da yake kashe mata kawai auren ta yi. Wanda yanzu ana gab da ɗaura auren nasu a cewar Samha M Inuwa ɗin. Tuni dai kuɗin sadakinta ya isa wajenta, tunda a kwanakin baya mun kawo muku bidiyon da take maganar ga kuɗin sadakinta, inda ya biya ta dala 4,000 shine sadakinta. Duk mun kawo muku rahoton a baya. Inda yanzu bayan ta yi hatsarin da ƙawarta Maryam Keki ta je duba ta, take maganar addu'ar iyaye ce ta kare su. Amma a hatsarin da aka yi, idan ka kalli motar ba za ka ce mutum ɗaya ya fita a ciki ba, sabida ta mammole. Inda ta ce jifanku ba zai tasiri a jikinmu ba, mayu sai dai ku ci kanku wallahi, domin addu'ar iyaye ba wasa ba ce. Ga kuma furucin Samha M Inuwan, ku saurara.
Mayu.
Jifa ne.
Jifa ne.
Wallahi jifa ne.
Ha kawai daga bada kyautan dala sai jifa? A to akwai matsala.
Wallahi auta jifa.
Ki daina kyauta.
Wallahi ba zan daina ba.
Wallahi ki daina kyauta.
Wallahi sai dai duk abin da zai same ki same, wallahi ba zan daina kyauta ba. Wallahi Wallahi
Ba ki daina ba? Sai sun kashe ki?
Auta, kin kalli motar nan ba?
Na kalle ta.
In an ce miki mutum ya fito a ciki zaki yadda?
Ina zan yadda.
To wallahi addu'ar iyaye ce.
Addu'a.
Ba yanda aka iya wallahi sai haƙuri. Ko mun ragar ko me kai. Alhamdulillah dai.
To kada ki kuka.
Alhamdulillah, kin gane addu'ar iyaye ne, ko me faru ko me Allah zai aiko maka, zai aiko maka shi da sauƙi.
Da sauƙi.
Ki kallin da muka fita a cikin mota.
Wallahi alhamdulillah.
Ga mu nan kuma.
Ga idan ki ne.
Motar dai ta Allah.
Jini ya kwanta nan. Wallahi wannan ta ciki dai. Cikin ma idan eh gashi ne ka gan shi? Ba mu ga ranar ɗaga
Bidiyo, a ta maka bidiyo kai baka da lafiya.
Sannu.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.